Ya ake ciki ne, jama'ar masana'antar Kannywood? Hakika masana'antar Kannywood yanzu haka cikin su ya ɗori ruwa daga wani ɓangaren, har ma ta kai ta kawo gaba a fita shooting kamar yadda aka saba na sauran fina-finai, wanda aka sake sabon mai tantancewa. Duk da dai cewa sai ka sabunta rijistar ka sannan zaka ci gaba da harkokinka na yau da kullum a cikin masana'antar Kannywood din. To amma wannan ba shine kalubalen da ake fuskanta ba guda ɗaya. Akwai sauran waɗansu kalubalance da masana'antar yanzu haka take fuskanta, musamman ta ɓangaren yanayin yadda ake tunanin cewa shin idan ma an yi fim ɗin, anya ba zai ci sai ya tsaya a tsanake ya tantance shi, wani abin da kake tunanin cewa ba zai kawo ma kuskure ba a cikin fim ɗin ya kawo ma. Wannan irin tunani ne yasa waɗansu da dama suka tsaida ci gaba da fim ɗin nasu sai sun ga ya za ta kaya akan waɗanda suka ci gaban kuma aka tantance nasu, menene ake so da menene ba a so. To amma wannan al'amari ba shine abin da zai ba da damar tsayawa a cikin harkokin fina-finan na yau da kullum ba. Yana da kyau a ce an ci gaba da yi kamar yadda aka saba. Sai dai fa daga ɓangaren waɗansu jaruman manya-manya waɗanda su ne nan suke da cewa a yi cewa a bari a masana'antar ta Kano, da hakikanin gaskiya mun hango su sun ci gaba da ɗaukar fina-finansu, waɗansu kuwa ƙananan jarumai sun dakata. To menene abin da yake faruwa a nan wajen? Shine abin da yake faruwa, waɗansu mutanen idan dai har suka kashe kuɗi suka yi fim kuma suka zo aka hana su sakin sa, to lalle fa sun yi asara, wata ma kuma sun karye akan fim ɗin da suke yi. Kaga kenan ba za su ƙara yin wani fim mai taken irinsa ba. Duba da yanayin yanda shi yanzu haka harkokin fina-finai suka koma YouTube, idan dai har baka da YouTube channel to fa baka da fim. A dangane da haka ne suke ganin cewa dukkanin wanda bai dora wa YouTube ba, YouTube fa ba zai biya shi ba. To kaga kenan ta yaya ne idan dai baka dora wa YouTube din ba, ta yaya ne wasu kuɗi za su dawo ma? Lalle babu shakka a nan ne ƙurar take. To idan kuma suka je suka yi fina-finan aka ce sai an tantance su, kuma aka zo tantancewar aka hana a fifta su, kaga kenan an samu matsala irin ta karyewar arziki. Amma daga ɓangaren manyan, kamar yadda na gaya muku, manyan jarumai irin su jarumi Ali Nuhu, su jarumi Adam A Zango sun ci gaba da tallata fina-finansu a manhajar TikTok da kuma ranar da za a saki da lokaci, wanda yake nunawa da cewa su sam hakan bai dame su ba. Waɗansu suke cewa su masu ƙarfi ne, shi yasa ko kaɗan ba sa hangen wannan al'amari a kan wani babban katagwari wanda zai zo ya hana su yin rawar gaban hantsi. Sai dai kuma waɗansu suna cewa ai suna da babbar alaƙa da Abba Almustapha. Sai dai kuma a kalaman Abba Almustapha ya nuna cewa duk da shi ɗan cikin masana'antar Kannywood ne, hakikanin gaskiya yanzu haka ya fara aiki ne a shugaban jaruman masana'antar Kannywood kuma hukumar tace fina-finai ta cikin masana'antar ta Kannywood. A don haka yana da ruwa da tsaki ga dukkanin wani mutumi wanda ya ce zai yi harkar fim. Haka zalika babu ruwansa da wai ya san ka ko kuma wata sanayya za ta cece ka a dangane da yanayin abubuwa waɗanda ake yi na yau da kullum. Idan dai har ka je kai fim ɗin da ya saba da daidai da yadda hukuma ta tanadar da kuma yadda shari'a ta tanadar, lalle babu shakka wannan al'amarin ne wanda abin da Abba Almustapha ya faɗa kuma shine ya sa waɗansu mutanen suka dakata da yin fim ɗin. Amma dai jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A Zango sun ci gaba da sauran jarumai waɗanda suke da zuciya irin ta ko in kula da sauran waɗansu abubuwa da za su je su dawo. To masu sauraron mu na yau da kullun, shin ko kuma kuna da wani fim wanda kuke kalla kuma aka zo aka dakata, wanda kuma zuciyarku da ranku ya sosu? To a ga dai dalili. Waɗansu mutanen sun dakata ne saboda suna so su ji menene wace irin sabuwar doka za a kafa a dangane da fina-finan da suke fitarwa. Waɗansu kuma sun daina ne saboda waɗansu dalilai. Amma dai wannan yanzu shine babban dalilin da ya kamata a ce kun fuskanta, masu sauraron fina-finan da ake saki na yau da kullum. Muna jin ra'ayoyinku ta comment da kuma liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai, masu sauraron mu na yau da kullum.